Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a channel ɗin Arewa Tech mai albarka. A yau cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu gabatar da bidiyo kan yadda za ka bibi hawa da saukan budurwanka a WhatsApp da dukkan wasu abubuwa masu alaƙa da wannan. So ba ma iya budurwa ba, hatta dukkan wani friends naka za ka iya bibiyan shi muddin ka ga dama. So kafin a zuwa kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, muna fatan wanda ba su yi subscribing na channel ɗinmu ba za su taɓa alamar subscribe da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba su damar samun dukkan bidiyon mu da zarar mun ɗaura shi. Kuma mu hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da gabatar da tutorial masu alaƙa da ilimantarwa da faɗakarwa. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Wajen yin wannan aiki akwai application da ake buƙata, wanda shine wannan Wasta. So ga wanda ya sauke shi ko kuma da yake yanzu muka sauke shi a wayan mu, so za mu gabatar da shi daga baya, za mu faɗi inda za a iya samun shi wannan application ɗin. So bayan ka buɗe shi, zai requesting na permission kamar yadda muke gani. Za mu taɓa continue, za mu yi allow still. Ko da ke wannan yana nuna mana cewa wato dama sukan ba da dama mutum ya aiki da application ɗin ne, daga baya kuma sai ka yi subscription da su. So wanda suka bamu ko kuma time da suka ba mu na aiki da shi application ɗin yana gab da ƙarewa, domin haka suke da buƙatar yin subscription da shi. So za mu gabatar muku da shi. Idan kuna da sha'awa, za ku iya ɗauko shi sai ku yi subscription da shi. So wannan application yana da matuƙar muhimmanci. Application ɗin zai taimaka matuƙa a musamman wajen tsaro da kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Shi wannan application, in ka sauke shi akan wayarka kamar yadda muke gani, ba zai nuna ma wannan abun ba. Kasancewar na riga da na yi adding na wannan contact ɗin ya sa muka gan shi a nan. Amma ga ku da kuka sauke shi, kawai zai nuna muku waje ne kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan zai buƙaci da ku shigar da number wayan da kuke so ku bibiya. So yayin shigar da number, dole za ku yi amfani da wato country code kamar yadda yake na Najeriya, zai kasance 234, sai ku shigar da number waya. Misali, sai ka sa number wayan mutum wanda kake so ka bibi hawa da saukan nashi. Misali, wannan shine number. Sai daga ƙasa nan zaka zo ka shigar da sunansa kamar yadda yake a nan wajen. A dunkule kuma, idan kana so, zaka iya selecting daga kan wato contact ɗin wayanka. Gashi daga ƙasan nan an ce "Select from contact", to zaka taɓa shi. Wanda ka taɓa zai tambaye ka, sai ka allow. So daga nan za ka yi selecting na number wanda kake so ka bibiya ɗin. Misali, bari in duba mutum ɗaya wanda yake ga wannan yana hawa WhatsApp. So zan yi selecting number shi. Kana gama selecting, za ka zo ka taɓa OK kamar yadda yake a nan wajen. Kana taɓa OK ma za su ce ma "Incorrect phone number". Dalili kuwa shine wannan country code ɗin da baka shigar da shi ba, wanda za ka goge zero ɗin nan, sai ka danne ka sa plus, sai ka sa 234. Haka idan sauran ƙasashe kamar irin su Kamaru da Ghana da Libya da Niger, duk su ma za su yi amfani da country code ɗinsu. So bayan ka gama selecting na country code, sai ka taɓa OK, wanda direct zai baka dama ka yi adding ɗin number. A dalilin da ya sa number ba za ta yi adding a nawa ba, kasancewar na yi adding wannan number da take kai yanzu presently. So amma naku zai kasance babu wannan. Kuna adding ɗin, direct za ta fito kamar yadda yake a nan wajen. So bayan ta bayyana, daga nan akwai wannan alama na speaker nan, za ka taɓa ta. Wanda in ka taɓa ta, direct za ka ga alamar ƙararrawa ta fito. So wannan ƙararrawar da ta fito shi yake nuna ko yake indicating cewa da zaran mai number da ka shigar ya hau online, to a lokacin za a sanar da kai cewa wane ya hau a daidai lokacin. Sannan za su ƙidaya ma dukkan lokacin da zai yi na WhatsApp, wato za su ƙidaya ma dukkan time ɗin da zai ɗauka a kan WhatsApp, sannan da saukarsa da hawan shi. So bari dai mu je kai tsaye ga gabatar da shi ko kuma mu ga yadda shi application yake aiki. So bayan misali na shigar da number mutum, da zaran ina shigar da number sa, misali yana hawa, za a yi alerting ɗina. So idan na zo na taɓa haka, zan ga zai nuna mun waje kamar nan wajen haka. So yanzun nan, misali yanzun nan ya hau, domin haka bani da damar da zan ga time ɗin har sai ya sauka. So idan misali kuma ka ɗan kwana biyu kana aiki da application ɗin, ko da ke ni jiya na yi aiki da shi a wayana. So daga nan zan zo zan yi selecting na duk days da nake so in gani. Tunda na yi aiki da shi jiya, so zan duba wato yesterday kamar yadda yake a nan wajen. Ina saukowa da yesterday ta zo daidai nan wajen, za a nuna mun complete hawan WhatsApp ɗina na jiya gaba ɗayansa. Wanda ya na hau ne da misalin ƙarfe 9, gashi na hau ƙarfe 9:07 daidai. So kuma na ƙara sauka, na ƙara hawa Gashi nan dai muna gani a nan wajen. So kuma idan mun danne shi, zai faɗa mana approximately time ɗin da na yi gaba ɗaya shine minti 1 da sakan 8. Sai nan kuma shi ma na yi minti 1. Sai nan wajen wanda na yi minti 5 da sakan 50 da hamsin daidai. So baya ga wannan, application yana da wani fa'ida, wato akwai bar chart. Bar chart shine wanda zai nuna ma adadi ko kuma lokacin da mutum ya yi a kai kamar yadda na nuna a wancan. So wannan shi zai nuna ma bar chart ɗin shi. Baya ga haka akwai calculation na gaba ɗaya estimate da mutum ya hau. A taƙaice application ɗin zai taimaka wajen bincika ko kuma taimakawa wajen samar da tsaro ga WhatsApp ɗin mutum. Misali, akwai wani wanda nake surveying ko wani abu makamancin haka, zan iya bin diddigin dukkan hawa da saukansa da dukkan abubuwan da suka shafi wannan. So baya ga wannan, zan iya sauke misali adadin lokutan da ya hau complete, ya zama cewa yana PDF wanda zan iya printing nashi a takarda. So yayin yin sauke wannan abun daga nan, wannan abun a nan zan taɓa shi. Wanda in na taɓa, sorry, zan yi selecting na ranar da nake so na sauke. Kamar yadda na sa yesterday, gashi a nan wajen, na dawo da shi nan gun. So zan zo in taɓa wannan abun. Ina taɓa shi zai kawo wannan wajen. Daga nan zan yi selecting na ranar da nake so na ɗauko PDF ɗinta. Misali in jiya ne ko kuma shekaran jiya. Ga dai tun daga Wednesday 18 November. So amma kuma wani abu shine application ɗin ba zai iya reading na wannan 18 November ɗin ba. Abun da kawai zai iya capturing ko kuma abun da zai iya ɗauka shine daga lokacin da ka yi install na application ɗin, daga lokacin ne kake da damar da za ka iya copying ko kuma ka yi printing na PDF, wato shige da ficen da mutum ya yi. Idan ya gota haka ba za ka samu dama ba. Misali, yau na sauke application ɗin, to ba zan samu damar da zan ga wato hawa da saukan da ya faru jiya ba. Dole sai na yau. A saboda haka zan yi selecting na yesterday. Dama yesterday na fara, wato jiya na fara aiki da shi. Zan yi selecting. Bayan na gama selecting, a nan akwai make PDF, so zan taɓa shi. Kana gamawa daga saman nan za ka ga cewan suna sanar da kai cewan wannan PDF ɗin naka sun sama shi a cikin file manager na wayanka. Wannan in kana da sha'awa za ka je file manager na wayanka, za ka duba shi wannan document ɗin ko kuma PDF ɗin. Daga nan ga folder da shi application yake, war reported. So in kai selecting ɗin shi daga nan ga wannan shine PDF ɗin da na yi. Kamar yadda muke gani na ga shi ƙarfe yau 17 ga wata Disamba, daga nan ƙasan nan za mu gani. So in ka buɗe shi za ka ga dukkan hawa da saukan da mutum ya yi ko kuma strangling da mutum ya yi na wannan ɗin nashi. Za ka ga da sunan shi da number wayan shi a nan wajen kamar yadda yake haka. So wannan application zai taimaka gaskiya matuƙa, musamman wajen bincike ko kuma bin diddigi na ƙwaƙwaf ga 'ya'ya ko kuma mata. So yanzu za mu je kai tsaye ga nuna inda za a samu application ɗin. Shi wannan application za a je Play Store ne ga wanda suke da sha'awarsa. Za su je, sorry, ba WhatsApp ba. Za su je Play Store na wayansu kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan za a rubuta Wasta kamar yadda yake a nan. Sorry. So za ka yi searching na Wasta. Wannan kai searching na Wasta za ka ga akwai application mabambanta. Shi wannan application gashi a nan Wasta ne ma, sorry, na sa Wasta. So za ka sauke shi akan wayarka, za ka bi dukkan wannan tsarika da muka nuna domin ka gudanar da aiki da shi Wasta. So shi ne zai buɗe mana kamar yadda muke gani a nan wajen. So wannan shine hanyar da za ka bi ka bibiyi hawa da sauka na budurwa ko kuma 'yar uwa ko kuma ɗanka ko matanka. Wanda kuma shi application yana da matuƙar muhimmanci matuƙa. So a nan za mu dakata kasancewar a nan za mu dakata. Idan akwai abin da ba fahimta ba zai iya tambayar mu a wajen comment, wanda in Allah ya ƙaddara muna da ilimi za mu amsa. Sannan ga wanda suke da sha'awan a tallata channel ɗinsu ko kuma haɗa invitation card ko intro ko wani abu makamancin wannan ko logo ko banner ko sticker, duk sukan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Teach ko kuma sukan iya kiran wannan number waya da muka bayar a farkon bidiyo da kuma ƙarshen sa. So sai mu haɗu a wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.